Kamar yadda muka bayyana muku cewa idan mun dawo za mu ɗaura a zangon namu na biyu na tattaunawa, kuma kai tsaye muna tare da Malam Abdulkadir Ahmad Ibrahim Kwakwatawa, gogagge masani a harkokin jarida, jarabawa da harkokin yau da kullum. Malam Ahmad Abdulkadir Kwakwatawa, barka da safiya.
Assalamu alaikum. Gyaran sunan Abdulkadir Ahmed ne, ba Ahmed Abdulkadir Ahmed Ibrahim.
To, tuba muke.
Ina muku barka da hantsi.
To, barka da hantsi, da fata an tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Kai tsaye kana cikin shirin talabijin na Muhasa na Ina Kwana.
To, Allah ya jagora.
Amin. Kuma mun kira ka ne dangane da batun nan da har yanzu yake kara kaina a tsakanin al'umma na faɗuwa da aka yi jarabawar JAMB. Ka jima kana harka da hukumomi daban-daban da ke shirya jarabawa. A ganin ka me yake faruwa ne da ya jawo har yanzu duk lokacin da aka yi jarabawa sai ka ga abin kamar sabo, ana cewa bana an faɗi, ko bana dalili kaza ne, ko yara ne ba su karatu ba, ko na'ura?
To, ɗan gyaran da zan maka shine kar masu kallon mu da sauraron mu su yi zaton kan cewa an samu wani ƙwararre a fannin ilimi ko fannin jarrabawa. A'a, ni dai daga hijira ta 2017, bayan shekara 7 kenan, ina ɗaya daga cikin ƙungiya ta ƙungiyoyin sa kai wanda kiran civil society da kuma wasu daga cikin 'yan jaridu da aka samu domin su dinga yin aiki na wucin gadi da wannan hukumar jarrabawa ta JAMB.
Na'am.
Saboda wayarwa da mutane kai akan abin da ake gudanarwa, kuma mu sa ido mu ga abin da ake, inda muka ga an yi daidai mu rubuta mu ba da rahoto, inda muka an yi ba daidai ba domin a gyara mu ba da rahoto, kuma mu zama kamar mu ne idanun mutane a gurin wannan shirya wannan jarrabawa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a maganar jarrabawa da kai magana, shi wanda ya faɗa jarraba shi ne zai ce ya faɗi, wanda ya ci jarraba ba fitowa zai yi faɗa ba. Kuma abin da za ka lura, al'umma annabi kullum da karuwa take, buɗe makarantu ake yi, ɗalibai suna fita daga sakandare suna so su shiga jami'o'i ko polytechnic ko kuma makarantun gaba da sakandare, amma kuma ba la'akari da a irin sakamakon abin da bara ta bayar da na bana. Faduwa jarraba dole an yi jarrabawa daman a wani, amma fa mutane su lura, ita wannan jarrabawa ta JAMB ba fa jarrabawa ba ce da take tantancewa kan cewa na ya ci kowa da bai ci ba. A'a, akwai maki da ake sawa. Wata jami'a ta ce ita idan ba kaza ba ba za ta karɓi kaza ba. Za a yi misali, jami'a lamba 1 za ta yi cewa ita idan za ka yi karatu kaza tana buƙatar ka samu makin da bai gaza 300,000 ba. Za ka wata jami'a kuma daban tana ba da irin wannan karatu, za ta ce ita idan ka samu 150 ma to fa lillahi alhamdu. Za ka ga wani ɗalibin ya samu za samu 400, wanda shi ne ƙwaƙƙoluwa kenan, ya samu 100 bisa 100, wato ya samu maki 400, amma za ka karatu yake so shi a polytechnic ko kuma a College of education, shi ba ma jami'a yake so ya zo ba. Inda ake samun matsala shine musamman mu zo nan kusa da mu inda ake fi sauraron wannan gidan rediyo da talabijin naku da kuma masu sauraron mu, abin da za a kira arewa ko kuma arewacin arewa. Ba mu da abin da ake kira guidance and counseling. In ma akwai to ba ko ina ba ne. A zauna da ɗalibi, a zauna da iyayen ɗalibi, a duba a gani ina ne wannan ɗalibin ke fi ƙwazo. Idan ice ga abin da yake so i karanta, ba wai za a san kanta eh je ka kai karanta ka jarraba kan wannan ba, za a ba shi zaɓi. Sai a duba abin da al'umma suke so, abin da yake mafi muhimmanci. Yaro ne har iyakacin girmansa, inda ina da magabata, ina da iyaye, ina da shugabanni da yayye wanda ya kira guardians da kuma malamai, su ne fa za su yi jan gora. Ba da yaro da ya gama sakandare ya ce ga abin da yake so ya karanta ba, ka tambaye shi me yasa yake so ya karanta wannan, kai kuma sai ka duba me al'umma take so, menene kai din da kana ana ara maka ran ka yi nisa, ka san rayuwa, ka san abin da al'umma take so. Banda wannan kuma, faduwar jarrabawa daman kowa ya riga ka bacci zai riga ka tashi. A fannin ilimi fa an riga an mana nisa, sai dai mu ƙoƙari Mu ga wani irin hubbasa za mu yi, ba wai mu kamo waɗansu ba, a'a, mu ko mu duba namu bukatun, ba magana ce ta gasa ba, ko ba haka ba? An yi ilimi rikon sa kai na kashi. Alal misali, bana ba da misali, ba na so na ba da misali saboda ka ci abin siyasa ne. Idan ka ga yadda ake tarerayen harkokin JAMB ɗin nan a wasu jihohi, wallahi ka je wata jiha abin zai baka mamaki. Amma yanzu alal misali, ana ta siyasantar da komai, an ɗauki kuɗi naira 10,000 10,000 an ba ɗalibai su je su yi rijistar JAMB, an sauwaƙa musu, musamman makarantun gwamnati wanda ake ganin kamar mutane wanda suke da ƙaramin ƙarfi na tattalin arziki su ne suke kai yansu wannan makarantar. Maimakon a dinga siyan wannan fom ɗin, ɗaliban nan za ka kashe abin da bai fice 5,000 ba, in ka sami yara guda 10, 50,000, yara 100, kaga 5,000 so 100, 500,000 kenan. A je irin wanda ake kira CBT centers ɗin nan, a koya musu ma hawa kan kwamfuta ma yadda ake yin JAMB ɗin nan, saboda muna ganin wasu yaran da sun da suka zo gurin kwamfuta ɗin nan ta JAMB, wala daga sanda wani idan na fita zai ce shi bai ba gane abin da ake ba, amma gwamnati ta biya masa kuɗi. Sai jarrabawa ta kusa, an kusa, sai da ya ce ai gwamnati ta biya naira biliyan kaza wajen rijistar JAMB. Maimakon wannan, a ɗauki kuɗin nan a je a samu CBT center. Kuma alal misali, alhamdulillah, CBT center nan ga sunan ana buɗe su da yawa. Yanzu alal misali, kaga JAMB a yanzu wannan UTME da ake yi, kaga yanzu ba ƙwaryar Kano ba ce kawai. Kaga akwai a Tudun Wada, akwai a Ɗanbatta, akwai a Kabo, akwai a Bichi, kuma ga sunan su Gezawa, su Minjibir, mutanenmu suna zuwa suna buɗe wannan CBT center. Ko ba wani JAMB ba, ana gama JAMB za ka ga wasu hukumomin sun je suna amfani da wannan cibiyoyi domin horar da ma'aikatansu ko kuma wata jarrabawa daban. To za a iya ɗaukan wannan a je a dinga tura ɗaliban nan wayanda suke kusan gurin, a nuna musu duk abin da ba zai wuce sati ɗaya sati ba su fahimta. Kuma sannan mutane su sa ido akan 'ya'yansu. Za a aiko maka da takarda, za ka je ka jarrabawa. Idan ka ga bayani, yanzu ka ga gidan rediyon ku na Mahasa, kowa ya san ga inda yake, amma idan suka tashi maka kwatance JAMB, sai sun ce idan ka biyo ta Zaria Road ka zo Gadar Lado, kai hannun hagu, kai hannun dama, ko kuma idan ka biyo daga wajen gidan Murtala, idan ka miko, duk suna yin wannan bayanin. Amma sai ka ga yaro ya zo a makare, an so mu jarabawa da wajen minti 30, ya ce shi bai ma gane wajen ba, amma an aiko maka da takarda sama da sati 2, iyayenka ba su damu su je ma su kai ka su gurin ba. Ka ganin abin da ke mamaki, za ka ga wani da matar da kuma da ba da miji da matarsa sun ɗauki ɗan sun je sun kai shi jarraba wannan, sun zauna a cikin mota har sai Ya fito, saboda sun damu da abin.
Suna jira ya gama.
Amma sai ka ga shi kuma yaro ɗan talaka, alal misali, ba wai yan uwana talaka nake abin nan ba, su ne ma ya kamata a ce in dai har ɗanka za ka daure shekara 6 yana secondary school, kai ƙoƙari ko da neman taimakon na yan naira 2,000 da za ka samu ya ɗau ɗan adaidaita sahu ya je da wuri. Wallahi na je duba wata jaraba a wani a Kabo, wasu mutane gani daga Sabon Gari, daga Brigade, yan uwan mazauna Najeriya, zuwa suka kwana a Kabo ɗin nan da daddare saboda 'ya'yansu an ce su je ƙarfe 6. Shidan nan da ake cewa ba so mu tantancewa za a yi ba a so mu jaraba za sai ƙarfe 7, domin za a duba a gani abin da ake kira biometric capture, ka danna hannunka kawai kwamfuta za ta fito da hoton ka ya a tabbatar kai ne. To duk ya tantance wannan. Amma alal misali, abin namu yanzu kullum ci gaba ake, kullum muna da samun karuwan mutane da suke rubuta JAMB, haka ma jarrabawar. Wannan jarraba da ake cewa an wada ta bana, mu fa nan ga maka magana gaskiya, abin bai shafe mu ba. Domin a nan na ga yara masu maki 300 da wani abu, 200 da wani abu.
Arewacin Najeriya kenan.
Abin da ya faru? Na'am.
A arewa kenan.
Eh, a nan arewa. Ai ba abin da ya shafi nan jihohin arewa guda 19 gaba ɗaya.
Dama tambayar da zan maka shine in ce in muka dawo kan abin da ya faru a wannan karan, me ya kamata ɗan arewa ya sani game da wannan batu?
Ba abin da ya shafi wanda suka zana jarraba arewa da wannan matsala da aka samu. Babu abin da ya shafi 'yan kudu maso kudu, wato South South, jihohin nan guda biyar ne sun Bayelsa, Delta, ba abin da ya shafe su. Ba abin da ya shafi jihohin da suke a kudu maso yamma, Su Oyo, su Osun, su waye. Cibiyoyi ne guda 65 a jihar Lagos da kuma cibiyoyi gaba ɗaya da suke kudu maso gabas. Su ne su Anambra, Ebonyi, Imo. Wannan kuma akwai abin da ake kira service provider. Ita JAMB ta kasa ƙasar ne wajen kashi takwas. Sai a ɗauki wa'annan sai a yaɓa su a ba su service provider. Service provider ɗin da ya ba cibiyoyi 65 a Lagos da jihohin kudu maso gabas shi ne ya samu matsala kawai.
Na'am.
Kaga a ce Lagos fa tana da cibiyoyi 95, amma 65 daga cikinsu abin ya shafe su. Amma mu nan ba abin da ya sha, in dai baka ci jarabawa baka ci jarabawa, ko kuma idan baka samu maki ba, domin ita ba JAMB ba wani abu ne baka ci jaraba, kana da 120 ma za ka iya samu ka je karanta wani abu. In kuma ba ce maka ba, ka sake rubuta wata shekara, sai Allah ya bada sa'a. Na ga yarinya da ta shekara 3 tana naci ta samu 210, 220, ita sai ta karanta wani abu, kuma iyayenta suka ba ta bana abin da ta samu 287. Kaga ina magana kan su fa can gaba ɗayan su abin rikicewa ne.
Na'am.
Abin rikicewa kuma harka ce ta injin nasara, an ce ba karfin nasara ba shi da tabbas. Amma abin da aka yi, ba ina yaban wannan wanda yake shugabancin JAMB din bane, a amma dai mutum ne mai kamanta gaskiya ko mai sa ido. Don haka ma idoki yan ƙungiyoyin sa kai, yan ƙungiyoyin ci gaban jama'a, ban san da kuke kiran civil society ba, su sa ido su ga abin da ake ciki. A nan Kano akwai irin su, akwai irin su Dr. Sa'id Ahmed Dukawa, shi kansa shugaban cibiyar abin nan inji mai ƙwaƙwalwa na ICT na JAMB ɗin gaba ɗaya shi ne Dr. Bashir Galadanci. Kowa san Dr. Bashir Galadanci akan inji mai ƙwaƙwalwa. To shi ne kuma shugaban wannan abin na JAMB gaba ɗaya. Duk abin da ake ce, ka san kuma idan kana magana wanda suka san inji mai ƙwaƙwalwa ka kawo Dr. Bashir Galadanci, so dai ka ce to ina tare da wasu sauran kuma su biyo baya.
To ga
Dama an ce
amma kuma ka san komai sai an siyasantar da shi ko kuma an kabilantar da shi.
Dama akwai hasashen cewa kutse aka yi wa wa'annan santocin. Ya gaskiyar lamarin?
Kwarai kuwa ana zargin wannan, saboda idan kika lura cikakken bayanin da shi Profesa Ishaq Oloyede ya yi a wannan ranar, ai hakuka ya yi, saboda shi ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, kuma duk shekara ina ƙoƙari ya kan cewa harkar makuɗi da kutse ba a samu ba. Amma sai ake zargin wannan karan ga wasu sun so su yi ƙoƙari, domin zan ce sun so su yi ne tun daga suka yi ai ta tashi. Da suka yi wannan kutsen ai ta tashi, shine aka samu wannan matsalar.
Na'am.
Wataƙila ko an yi ƙoƙari ko a canza sakamako ko a wannan abu ne da ba zai yiwu ba, ko ka ce wani ije ya zauna ya zana maka jarabawa, abu ne da ba zai yiwu ba. Shi fa wannan abin da kuke kiransa, Hajiya Indo, kin san ko ne kuke mana ga haka injinan nan, shi wannan floppy disk ɗin da ake zuwa a sa shi a CBT center da za a yi jarrabawa, daga Central Bank da safe ake ɗauko shi da 'yan sanda, inda kika san kuɗi haka ake ɗauko su a zo a buɗe a sa. Idan za ka jarraba ƙarfe 7 gobe, ka zo yau ƙarfe 7, idan ka je kana danna hannunka za ta ce bata san ka ba, domin sunanka da cikakken bayaninka baya wannan wajen. Saboda dole sai ka yi bari an kawo a jirgin sama kashe gari an kawo Central Bank. Kuma idan ka je wata center din ba zai yiwu ba. Haka ma idan ka je ka zauna a gurin kwamfutar, idan ba lamba ka bace, an baka lamba 119, ka je ka zauna akan lamba 109, kana zama kana dannawa ma ko kallon ka ba ba za ta yi ba. Amma ka je gurin da aka ce ga in center lambar da za ka zauna, kana danna hannunka za a ga hoton ka ya fito da komai. Su kuma wannan 'yan sa ido din za su zaga su gani. Hatta hajiya ko gurin ba haya ne ba aka ce in mun ga mara kyau ne mu sanar da wannan gurin su gyara, idan ba su gyara ba mu rubuta rahoto.
Na'am. To a
Yanzu ya kamar bana akwai cibiyoyi da aka soke su saboda sun ba su bi ka'ida ba. Amma alhamdulillah kamar nan jihar Kano da nake aiki, wallahi ana ta buɗe wannan cibiyoyi, mutanen mu kansu ya waye, ƴaƴanmu, ƴan matanmu. Yanzu da muna fama da matsalar masu yin ƙunshi. Yanzu a cikin ɗalibai 1000 da ke za ki samu guda biyu za ka same su da matsalar ƙunshi, sun je wannan hannunsu
ya kasa ganewa. To Malam Abdulkadir, haƙuri za mu yi haka.
Ba ma ba mu ci abin da question ba, yana tantancewa.
To madalla, muna godiya ƙwarai sosai. Lura da lokaci, na san abubuwan da ya kamata mu taɓo suna da yawa. Za mu sake duba wani lokacin sai mu ƙara gaito ka a cikin wannan shiri domin ka ƙara mana sharhi dangane da wannan jarabawa ta JAMB. Mun gode.
Ya hallara da bai mun tambaya ba.
Wallahi wallahi, a zuciya ta da na faɗi za ka faɗi haka. Saboda duk tambayoyin da zan yi
Lokaci da ya ƙure.
Duk tambayoyin da zan yi an riga an yi.
To muna godiya.
An riga an yi, na gode.
Kurawa, ka san shine supervisor external examiner na Kano.
Atiku.
Ka taɓa hira da mu a rediyo Kano wajen shekara 7 da suka wuce.
Kai ka kawo min shi ma.
Na mai kyau, ka gani ko? Alhamdulillah.
Mun gode.
Ala kulli halin, wannan abin da kuka yi, kun yi balancing abin da a jarida ake kira balancing, ga malaman mu nan su Indo.
To masha Allah.
Mun gode.
An ji wannan, an ji wannan. Na gode, Allah ya
To madalla, ƙwarai sosai.
To Allah saka Allah kiyaye hanya.
To masu kallo da sauraron shirin Ina Kwana, Malam Ahmad Abdulkadir Kurawa Kwakwatawa kenan, wanda ya mana sharhi dangane da abin da ya jawo faɗuwa ko kuma kuskuren da ake cewa an samu a harkar JAMB, wanda ya ce ba faɗuwa aka yi ba, babu wani abu ma da za a ce faɗuwa jarabawa JAMB ko abin da ya kama da haka.
Abdulkadir Ahmed Ibrahim Kwakwatawa.
Za mu je mu numfasa, idan mun dawo za ku gamu da zango na gaba a cikin shirin na Ina Kwana.